Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da salati da sallama ga fiyayyen halitta, shugabanmu, annabinmu, mai cetonmu, mai haska mana hanya, mai ba mu shawarwari mu tsira a duniyarmu da lahiranmu, alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ya uwa, Allah ya mana albarka baki ɗaya ne da ko a cikin rayuwa. Babu shakka, satin da ya gabata akwai hudubar da na yi a masallacin Turayom a Fage. Wannan huduba ba zan iya lasafta kira daga mata da maza, iyaye da sauransu da 'yan mata dangane da hudubar da na gabatar a satin da ya gabata a can har zuwa kusa da jiya-jiyan nan. Suna ba da shawarwari da irin fa'idar da suka samu daga wannan khutba da kuma waɗansu tambihat da faɗakarwa da suka sake faɗakarwa dangane da akwai buƙatar a sake maimaita irinta. Al'amarin ya shafi harka ta aure a rayuwar addinin Musulunci. Aure sunna ce ta annabawan Allah. Dukkanin annabawan Allah, Allah ya ba mu labari, sai da wanda ba mu sani ba, Allah ya ce sun yi aure, sun haihu. Walaƙad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Suna da 'ya'ya, suna da mata, inji Ubangiji. Tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Allah ya ba mu labarin auren shi, matar shi ana ce mata Hawwa, kamar da hadisi ya zo, har zuwa sa Annabi Nuhu, Annabi Lut, da Allah ya ba mu labari da raballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Annabi Yaqub, mun ji 'ya'yansa da zuriyarsa, sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim, mun ji matan shi Sarra da Hajara ummi Isma'il. Annabi Musa, Allah ya ba mu labarin auren shi a Suratul Qasas, inda ya zo ya shayar da wasu 'yan mata guda biyu har aka ba shi auren ɗaya daga cikinsu. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Annabi ya ba mu labarin auren Annabi Sulaiman da Annabi Dauda a cikin hadisin Bukhari da Muslim, har zuwa ga annabinmu alaihi salatu wassalam. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce annabi ya auri mata 14 a rayuwar shi, ya tare da guda 11, waɗanda bai tare da su ba aka samu matsala ba a zauna ba, Allah ta'ala bai kaddara zama ba, kamar irin su Jauniya. Haka magabatanmu tun daga Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala an zuwa waɗanda suka biyo su da kyautatawa da malamai da bayan Allah salihai, duk sun raya sunnar aure, kuma a cikin sinnil mubakkir, a cikin ƙananan shekaru, ba sai an kai wasu shekaru 30, 35, 40 suke yin aure ba. Domin masu hikima suna cewa idan ka yadda ka kai shekara 40 ba ka yi aure ba, to ka haɗu da matsala. I wallah, saboda ko ka yi auren to ba za ka mori 'ya'yan da Allah ya baka ba, sa dai ma addu'a an kai sa'a. Sanda kake shekara 60 in ma ka haihu, ɗanka yana ɗan shekara 20, me zai tsina na maka ba sa'a ba a wannan rayuwar? 60 kuma kila ka gangara 60 na an 70 ta kusa ka tafi kabari. Yaro ɗan shekara 20 in ma ka same shi kana da 60, to kila da kirin ka fara morarsa, har yanzu kai za ka yi masa wahala. To ina kuma ga mace wadda ta tafi 30 ba ta yi aure ba, 30 da wani abu, wasu ma sun doshi 40. Abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Larabawa ya faɗo mana nan, shine dalilin magana. Yanzu har a Turai ma, Urubba da ƙasashen Turai, su ma duka abin ya same su. Mace ta kai shekara 45 ba ta aure ba.
Ba wanda ya zo gidansu neman aure, kuma tana tare da iyayenta 40. Za ka riƙa gani har a midiya, baturiya balarabiya tana, "Wallahi shekara ta 45, na doshi 50, ba wanda ya zo ya ce yana so zai aure ni." Wallahi ta kai a wasu ƙasashe na Larabawa waɗanda ana ganin musulmai ne, al'amarin ya kai ba wai waɗanda ma ba musulmai ba za su iya zuwa su yi lalata kai tsaye. Mutum yana da 'yan mata uku, huɗu a gidan shi, mafi ƙaranci ta ce shekara 30, shekarun sun ja ba auren. Ita kuma sha'awa ko gariza ɗabi'a ce, Allah ne ya halicce ta a cikin zukatan mutane. Ba kai saka kautar da ita ko don yawan ibada ko don kasantuwar ka mutumin kirki ko tsoron Allah ba. Dole abin da zai kautar da ita shine a yi abin da Allah yake so, ko dai ta hanyar haram ko ta hanyar halal. Amma a musulunci aka ce kuma fil halali ma yughni anil haram, a cikin halal akwai abin da zai raba mutum ba sai ya yi haramun ba. To hatta kai uba ko uwa a wasu guraren za ta je ta samo wani namiji ko ɗan wata ƙasa, ta ce, "Don Allah, saboda kasantuwar ina da 'yan mata uku ko huɗu a gida ko babu aure, za mu riƙa biyan ka." A zo a biya musu buƙata, su biya wannan mutum, su biya shi, ba shi ya biya ba, su biya shi albashi. Ya lalhauli, wannan wata irin musifa ce, wani irin ƙarshen duniya ne? Ma'ana shi ne aikin yin da za a ɗauke shi kuma a biya shi albashi, saboda in bai haka ba, shi ne gidan idan suka je suka yi barna a waje, na farko abin kunya, na biyu in ƙasar da suke shari'a ne a zartar musu da hukunci. Ko babu yadda za a yi. Kiristoci da Allah ba mu labari a Ƙur'ani, rabaran faza da rabaran maza, cewa su ba za su yi aure ba, za su koma su yi ta bautar Allah, ba ruwansu da aure. Allah ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Wai da sunan ibada da sunan bauta suka ce ma ba za su yi aure ba. Allah ya ce ƙarya suke, ba su kiyaye ba. Ƙarshe sai suka ƙirƙiro ƙarya, suka ce idan mace ta yi laifi Allah ba zai gafarta mata zunubinta ba har sai ta je ta haɗu da wani fasto ko rabaran faza ya yi lalata da ita, sai Allah ya fi mata saboda shi tsarkakakke ne. Haka in namiji ne ya yi laifi, Allah ba zai yafe mishi ba sai ya samu rabaran maza sun yi wannan lalata, sai Allah ya yafe mishi. Kaga ba su yi halal ba, amma Allah ya ce sun kirkiro ƙarya saboda gamsar da sha'awarsu. To shi yasa a musulunci sai aka ce la rahabaniyata fil islam. A musulunci babu ma rahubaniyanci da sunan ma bauta ka ce kai ba za ka yi aure ba, wannan annabi ya hana. To wallahi muna da ɗalibai mata zawarawa da 'yan mata waɗanda shekarunsu ya haura 30, suna zuwa su same mu su kuka da idanuwansu, kuka. Wata ta kira ka waya tana kuka, "Malam, yanzu shekara ta sama da 30, 35, wasu kuma ƙannena ma sun yi auren, ni ina gida har yanzu. Malam, wallahi ba ma lalata, kuma mu shaidu ne, wallahi kamammu ne, mutanen kirki." Amma ba wanda ya zo neman aure gurinta, ko don ba ta da kyan da ake nema, ko ba ta fito daga gidan wadata ba, ko dai wani sababi daga cikin sabuban da a shari'ance ba dalili ba ne da zai sa ki zuwa a nemi aurenta. Na ce a watan kudu ba satin da ya gabata wancan akwai lacca da ne mata, wallahi waɗannan matsaloli akwai da ta zo ta neman kuka. "Malam, ya zani?" Lisanu haliha, abin da take nuna maka, mala akwai matsala. Take cewa annabin Allah, Annabi Yusuf, wanda Allah ya bashi annabta, ga hasken annabta, ga hasken kyau, ga kaza ga kaza, Mata na kawo mishi barazana. Ta ce idan mata na kawo mishi barazana, malam, yana cewa, "Ya Ubangiji, in baka tsare ni ba fa, in baka kautar da ni ba, wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun min aljahilin." Allah, in baka kautar da ni ba fa, ni ma fa dan adam ne, akwai yiwuwar zan iya karkata gare su, sai in kasance daga cikin jahilai masu saba maka, ya Ubangiji. Ya subhanallah, annabin Allah ke gaya Ubangiji wannan. Fastajaba lahu rabbuhu, sai Ubangiji ya amsa masa. Fasarafa anhu kaidahun, Allah ya kautar masa da kaidin matan. Ƙarshe ya shiga kurkuku. To abin da take gaya maka shine, malam, na kai wani matsayin da haƙuri na ya fara ƙarewa. Ga waɗanda suke zuwa, wasu in ma sun zo, to za su zo ne da zancen banza da kaza da kaza, ba auren ne a gabansu ba. Wata ta ce, "Malam, na yi azumin, na yi kariyar, na yi hijabi, na yi niƙabin, na yi duk abin da zan yi. Malam, ta kai yanzu sai mun yi buletin, mun fara bayyanar da jikinmu, sannan maza za su riƙa zuwa gare mu. Ina matasa mutanen kirki masu cewa kaza, sai mai addini, sai mai tarbiyya? Duka malam sun ki zuwa." Wata za ka ji kamar kai mata kuka, kuma wallahi matar kirki ce, yarinyar kirki ce, tana gida na tarbiyya. Kusan ɗaya gidajen musulmi da ba su da wannan matsala. Yarinya tana zaune shekara 25, shekara 30, ba ta samu miji ba. Su matasan sun ce sai kyakkyawa ko sai fara ko mai ya ce, haka wani yake cewa wai yasa suke bleaching ɗin aiki. Wal iyasu billah. Wallahi wata ɗalibar mu sai na ganta ta koɗe, ta koɗe, ta yi fari. Na ce, "Ke, me ya faru?" Ta ce, "Malam, kun ce sai fara." Na ce, "Ƙarya ne, ki dai zama matar kirki kawai." Na ce, "Amma ki ji tsoron Allah ki daina." To in ta daina ko me zai biyo ba? Jikin lalacewa zai yi, sai ta koma ta yi baki, ta lalace. Kuma wannan bleaching ɗin da mu wanda ba musulmai ba masu suke yi. To yanzu 'yan matan sun koya. Wallahi ya 'yan uwa, wannan matsalar akwai buƙatar lalle a tsaya a kalle ta, saboda barna ta yi yawa, fitina ta yi yawa, abubuwa da suke sake motsa a shahawa suna da yawa. Wata a midiya, wani a kaza, wata tana da waya, wasu maganganu ake gaya musu, wasu kaza, duk yana jefa su cikin fitina. Sai da haka lalle iyaye da samari da matasa, ku ji tsoron Allah, ku bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ba wa maza kuma ya zai ba wa mata. Na farko, shawarwarin da annabi ya bai wa maza, lalle su yi aure a cikin sinnin mubakkir, a shekaru ƙanana, kar su bari sai sun girma. Dukkanin sahabbai za ka gansu matasa, wallahi ba su kai shekara 20 ba suke yin aure. Su Jabir bin Abdullah, su Ibn Abbas, Abdullah dan Umar, duk ba su kai shekara 20 ba suke aure. To yanzu fitintunu sun yawa ta yadda abin da annabi ya faɗa yana nema ya tabbata kan shine za a halatta zina. Haka annabi ya ce, la yastahillanna ta'ifatun min qaumi alhira, alhira az-zina, za su halatta zina. Malamai suka ce, ta yaya za a halatta zina? Ko dai auren zai wahala, akwai taklifat, matasa kuma ga babu hali, babu cikakkiyar sana'a ma mai ƙarfi, yana jin tsoro, an tsorata shi da talauci, ba shi da kyakkyawar sana'a da yake jin ƙila gidan zai riƙo a gurin shi, ga shekarun sun tafi, a zuwa ce sai ya yi wasu akwatuna, akwati mai taya. To me ya kawo akwati mai taya ma Najeriya? Shi ɗan adam ma bai samu titi mabalantana ma akwati mai taya. Ai su Turawa sun yi ne saboda jansa suke yi, ba ɗauka ake yi ba. To mota ma ba ta samu titin da ya dace ba, balantana na akwati mai taya. Akwati mai taya ma ba za ka guda ɗaya ba yanzu, sai ka yi seti guda. Seti guda nawa ne kuɗin shi? Nawa za ka cika shi? Kuma wannan kuɗin da za ka cika shi da shi aiki ne, sai ga sama da miliyan 1 ta cinye. Sannan ka gama wahala, a zo maganar biki, idan santa, wata tsiya, wata tsiya, santa duka.
A zo magana su. Mafi karanci wanda za a je a ce a yi awa 2, ku ba da 250,000 ko 300, ku ɗan zauna awa 3, ku yi abin da za ku tafi. 300,000 awa 2 a wani event center ɗin. Akwai misali da na ba da ɗaya daga cikin 'yan uwan yan agajinmu wanda zai yi aure, yarinya ta ce sai ta yi, ya ba ta ko 250 ko 300 a yi wannan abin. Ya ce wallahi ba zai bayar ba, yana da kuɗi. Ya ce amma ba zan bayar ba, kin gansu, to gwaran ba ki jari in kin zo, ko in sai kayan abincin mutum ya a gida. Auren da bai yi ba kenan, kila har yanzu tana nan ba ta auren ba, sai wata ya auren. To ya samari za su ka gama wannan wahala ba ta gidan haya? Yanzu gidan haya babu ƙasa da 100,000, mara kyau kenan. Wasu guraren daga 500,000, miliyan 1 sai sama. Sanda shekara za ta zo, ga haihuwa, ga rashin lafiya, ga kaza ga kaza, ga mai gidan haya ya zo, a ce malam ba za ka iya ba, fita. Waye zai bai taro aure a irin wannan yanayi idan ba mu sauƙaƙa harkar auren ba? Saboda ka iyaye ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya ta isa aure, duk wanda ya zo yana so, da gaske kake, kana da gurin da zaka sa ta, kana da ɗan sana'ar da gwargwado zaka iya riƙe ta, ka zo gobe a ɗaura muka aure, khalas. Wallahi ban buƙatar komai ka ce masa, domin a yi auren ya fi da a zo a cikin ƙanƙanin lokaci a ƙulla lalata a minti 10, a minti 15, a 1,000, a 2,000, a kan a zo sai an kashe wayancan kuɗi. To kaga kenan an halatta zina, ga barna ta yi yawa, ga lalata a social media, ga kaza ga kaza. Abu ana magana sai ka kashe sama da miliyan 1 aure. Kila za ka yi baƙi, za ka yi kaza, duk za ka yi duk wani abu da harkar biki. So da haka abin ya yi yawa, kuma 'yan matan suna zaune, ga samari suna zaune. Annabi ya kira su: ya ma'ashara shabab, man istata minkum alba'a falyatazawwaj. Alba'a alqudra ala nikah wa hamli a'ba'i azzawat. Matukar zaka iya riƙewar kai a bashi. Annabi ya ce duk wanda kuka yarda da amanarsa da addininsa da ɗabi'unsa ya je gidanku aure, kawai ku bashi. Fa zai in ba ku yi ba, to wallahi fitina ce za ta kasance a bayan ƙasa. In lam tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kar ka karɓi komai ka ce kawai ba ta abin da za ka iya na sadaki, kai ma kai masa abin da za ka iya. In ya ce ba a kawo komai ba, ce kai me ka kawo? Babu wani abu a ciki. Wallahi kar mu ɗora kama abin da Allah bai ɗora mana ba. Sai da haka ya'yan uwa, lalle kowa ya yi ƙoƙari ya gyara wannan harka, a ga misali daga ainihin wato al'ummarmu. Sa'annan hukuma ta shiga cikin wannan al'amari. Akan yi auren zawarawa guda 500, guda kaza, guda kaza. Wannan yana da kyau, amma a ƙara da a ce gwamna ya yi wani kwamiti, duk wanda aka tabbatar ta sami miji ba ta da yadda za ta yi, shi ma namijin ba yadda zai yi, a agaza musu, a ɗan taimaka musu a kan sai auren, matuƙar sun cika sharaɗin da ake nema, kuma yana da 'yar sana'a da zai iya riƙe ta. Babu wani magana ma siyasa a ciki cewa sai ɗan jam'iyyar mu. A samu kwamiti mai ƙarfi masu tantancewa, ko ba a yi wancan auren zauren ba, wallahi wannan anya ce mai kyau wadda za ta taimaka wa al'ummar. Kuma ya zanto ba kuɗi za a nema da haka a zo a yaudari gwamnati da an yi auren shi kenan a rabu ba. Lalle yana da kyau al'umma a sa ido akan wannan matsala din sosai da sosai. Wallahi akwai matan da suke cikin matsala, da zawarawan da sun shekara 5, 10, 15 wata a gida, har yanzu babu manemi. To wasu daga cikin tambihat din da faɗakarwa da wasu suka shine ana samun wata ta samu mijin, ko ita ma ta ce sai an yi kaza din na sai kori mijin akan abin da bai kai ya kawo ba, akan dokokin da ma anzalallahu biha min sultan.
To wani ya tafi ba zai dawo ba. To wata daga yarinyar ne sai ta ce ko sai an mata kaza, an mata kaza, ko a rena ko kaza, ko kuma wata ta rena arzikin mijin. To duk wannan zai iya sabbaba waɗannan abubuwa cikin al'ummar. To da haka lalle abin da Annabi ya faɗa yana nema ya ɗabbaka, ya tabbata kan mu in ba Allah ta'ala ya tsare ba. Barnar za ta yi yawa, abubuwa su zo su rincaɓe, a samu matsalolin da gyara su kuma zai wahala nan gaba. Sai da haka yan uwa, daga cikin abin da ya kamata kuma a kula da shi bayan an kiyaye waɗancan matsaloli cewa ba dole ba ne sai ka yi, to shi ma sadakin a sauƙaƙa shi. Duk wayannan abubuwa kuma waɗanda a biki ake yin su wanda ba dole ba, a rabu da su. Abin da ya zama dole na biki, Annabi ya ba da umarnin a yi murna, a ci abinci, a yi walima, a yi abin da ya dace, a gayyaci yan uwa da dangi, a yi musu abincin da za a iya. Annabi ya yi aure, abin da ya ci kawai gurasa ne da mai da cinci. Ka karanta Sahih Bukhari wanda mun karanta shi a wannan masallaci. A hanya Annabi ya aure, ya yi walima da wannan. Mai ba da labari ana ya ce ba nama ba komai, haka Annabi ya walimarsa kuma ya tare da matar shi. Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam, Sayyidina Ali ya zo gurin Annabi neman yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatima radiyallahu anha. Hiya bintu man? Hiya zawju man? Hiya ummu man? Amma abuha fa huwa ashrafu mursalin Jibril bit tauhid qad rabbaha, wa Ali zawj la tasal anhu siwa gadan bi yaminihi tayyaha. Sayyidina Ali ne mijinta, sayyidatu nisa'il alamin, shugaban matan talikai a aljanna, uwar Alhassan da Husaini da Muhsin, shugabannin samarin aljanna, yar manzan Allah, yar Khadija. Kuma in dai kyau ne, kai ka san wadda ta kama da Annaba, ba sai an gaya maka ba. Ba wata balarabiya Allah da ta kai ta kyau. Irin tafiyar ta ma Aisha ta ce irin tafiyar Annabi take, ba abin da ya raba. Fatima radiyallahu anha, komai nata na Annabi ne. Amma wallahi da Annabi ya zo, sai na Ali ya zo same shi, ya ce: "Zakartu Fatima ya Rasulallah." Haka suke faɗa, "Zakartu Fatima", bi ma'ana na tuna Fatima a raina, ina son aure ta ya manzan Allah. Sai da Ali ce ina kallon fuskar manzan Allah na san na samu karbuwa. Annabi ya yi murmushi alaihi salatu wassalam, ya ce: "Me za ka bata na sadaki?" Nan take, "Me za ka bata na sadaki?" Ya ce: "Ba ni da komai." Ya ka da ka san abinci na ma a gidanka yake ya manzo Allah. Kwanan abincinsa a gidan manzo Allah yake. Annabi ya ce: "To ai ba aure ba sadaki. Ina rigar nan da na baka, dir'u, aina dir'uka al-hutamiyya, rigar nan da na baka ta yaƙi, silke?" Yace tana ne. Yace: "Ka je ka sai da ita ka samu sadaki ka bata." Ya je sai da ita, sai na Usman ya saya. Bayan ya saya ya bar masa, yace: "Tunda zaka auri yar manzon Allah ne, ka riƙe kuɗin kuma ka riƙe rigar." Annabi ya ɗaura musu aure, babu wani wata wata aka kai matar shi. Ka karanta Sahih Bukhari, Annabi ya ware musu wani guri a cikin gidansa, Annabi ya ba su ɗaki. Duk sanda Annabi ya tashi yana zuwa ya tashe su su sallah da daddare, ya tashe su sallar asuba. Imam al-Bukhari ya kulla babi akan haka. Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair dan gwaggon Aisha ne, dan Asma'u ne, yayar Aisha, dan gidan Az-Zubair ibn al-Awwam, dan uwan Abdullah ibn Zubair. Urwa ibn Zubair shine ya ga yar Abdullahi dan Umar, Saudatu bint Umar, Saudatu bintu Abdullahi Ibn Umar. Yana da mace ba ba shi da mace ba, ya zo yana so ya ƙara aure, ya samu Abdullahi dan Umar a sauran gidan shi, ya ce: "Ya Aba Abdurrahman, zakartu Sauda, na ga Sauda ina so." Sai ya tashi ya gyara zama, ya ce: "Kana son ta?" Ya ce: "Eh." Nan take ce: "Me za ka ba ta nan sadaki?" Ya duba aljihun sai ga bai wuce 2000, 3000 ba, dirhami 2. Ya ce: "Ya isa ya zama sadaki, kawo." Ya ce: "Ina ɗansa?" Ya kira ɗansa, shi ma sunansa Abdullah. Ya ce: "Ina Nafi'u, babban bawansa wanda ya yanta, malami Imam Malik?" Ya ce: "Waye wannan?" Suka ce: "Urwa ne."
Ku shaida na auren masa da Saudat, ga sadakinsa na karɓa ₦2,000 ko 3,000. Shi kenan ya ɗaura aure nan take. Ina mai furniture, ina mai kaza, duk ba neme su ba. Ya kira yarinyar daga cikin gidan, ya ce, "Waye wannan?" Ta ce, "Urwa ibn Zubair." Ya ce, "Na ɗaura miki aure da shi, ki je ki tattara tsummo karansa ki bi shi ku tafi." Sai ya koma ya kwanciyarsa. Ba a yi shawara da hajiya ta cikin gida ba, ba ma abin da ta sani. Wallahi tana shiga ta ce, "Baba ya ɗaura min aure da Urwa ibn Zubair." Uwar ta ce, "Shikenan." Shi mijin ya zo tambaya ne ma fa, ya ji ko an mata miji ko ba ba, amma ya tafi da amaryar shi, jikan sai na Umar. To dole mu sha wahala a rayuwa a wannan zamanin da muke ciki. Ka je ka yi ta faɗa da kafintoci, ina gadon 500,000 yanzu mai kyau? Babu. Ai ta sa aure ana ɗagawa, ai ta sa aure ana ɗagawa, ai ta kiran dangi, ai ta kiran kaza, wancan ma an sa mata rana, me za ka yi, me za ki yi, me za a yi? Sai a sa rana wajen su biyar a ɗaga. Wallahi tallahi wannan ba daidai ba ne. Idan Allah ya hore, akwai abin yi da za a iya musu, ko menene a yi, ba wani abu ba ne. Ba wanda bai son kwalliya, ba wanda bai son kayata, amma da a bar 'yan mata irin wannan yanayin shekara 25, 30 ba ta aure ba. Da ƙarshe, yayan uwa, wasu kuma sun yi kuskure ne a rayuwa da sunan boko. Yarinya ta samu miji tun a karan farko sai a ce sai ta yi boko, sai ta yi digiri na ɗaya da na biyu, sai ta ga ƙarshen biro, shikenan za ta je ta yi digiri, ta yi kaza, ta yi kaza, wata ma ta samu aiki. Daga nan sai maza su riƙa jin tsoronta. Tsoro kala biyu. Tsoro na farko, yana ganin wannan tafi ƙarfin shi, ta yi bokan da ya fi nasa, kila ma aiki za ta, kila ma kaza, shi ba zai iya zama da ita ba. Yana son yarinya ne karama wadda zai riƙa ba ta umarni tana fi. Ko ba haka ba ne? Tsakani da Allah, ɗan bokan ma tsoronsa suke. Ta je jami'a kaza, ta je jami'a kaza, to yana jin tsoronta, sai ga ta zauna ba ta yi aure ba. Wani lokaci kuma yana mata ma kallon cewa, kai, yanzu wannan da ta yi wannan matsayi, ta shiga can, ta fita can, ta je sabis, ta yi digiri na ɗaya, na biyu, na kaza, anya ma bata ma san namiji ba. Yana da wannan shakkun, shin har yanzu shi virgin ko kuwa ƙarya ne? Yana doubting. Allah Ubangiji ka tsare mu. Saboda haka in yarka ta samu miji, ka aurar da ita. Idan za ta ci gaba da karatu tana gidansa, za a iya yi. Da yawa matan suna nan suna yin karatu a gidajen aurensu. Mazan su taimaka, kai ma ka taimaka, musamman in karatun yana da amfani gare ta, ga al'ummar. Ba laifi ba ne. Kuma wannan auren zai zame mata wani protection. Ko ta shiga jami'a, za ga tana kame kanta, an san matar aure ce, ba za ta yi kama da sauran 'yan mata ba. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu daga dukkanin waɗannan fitintunu. Allah ka kama na mafita. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.